Hello traders, welcome back. In this video za mu yi karatu akan SMC top down analysis. Kafin ka fara top down analysis, ya kamata ka fahimci yadda ake time frame alignment. Shi kuma time frame alignment abu ne wanda ba random ne ake yin shi ba. Time frame alignment shi ne da za ka fahimci bias ɗinka a babban time frame, ka fahimci direction na market, sannan ka yi switching zuwa lower time frame domin ka nemi entry level ɗinka. Like example, idan za ka yi trading ka nemi direction a weekly time frame, so za ka yi using 4 hour time frame ne as entry. Idan ka using daily time frame as direction na market ɗinka, za ka yi using 1 hour as entry ɗinka. Haka idan ka using 4 hour wajen fahimtar market direction, to za ka yi using 15 minutes as entry ɗinka. Okay. Idan ka fara fahimtar time frame alignment, za ka ga top down analysis ya zo ma cikin sauƙi. Idan har za ka yi analysis ɗinka da weekly time frame, ka fahimci direction na market, ka fitar da bias ɗinka, to za ka yi idan market ɗin ta zo daidai point of interest ɗinka, za ka yi switching zuwa 4 hour ne domin neman entry. Haka ma daily time frame shi ma idan ka using ɗinsa as bias, za ka using 1 hour a matsayin entry. Haka shi ma 4 hour idan ka using ɗinsa as da aka fahimci structure, za ka using 15 minutes as entry. Ka fahimci structure, direction na market ɗin a babban time frame, shi kuma lower time frame ana entry ne da shi. Haka shi ma 15 minutes za ka yi using 1 minute. So yanda abin yake shi ne weekly, in dai za ka yi amfani da weekly, to 4 hour shine entry ɗinka. Haka in za ka yi amfani da daily, 1 hour shine entry ɗinka. In za ka yi amfani da 4 hour, 15 minutes. Za ka using da 1 hour, to 5 minutes shine entry. Haka in za ka using 15 minutes, 1 minute shine entry ɗinka. Nan 1 hour na sa, mistake ne ban sa H ɗin ba. 1 hour ne a wajen. Shi ma 1 hour 5 minutes. Idan ka fahimci hakan, to abin zai baka, za ka ga ya zama mai sauƙi a wajenka. Yanzu bari in zana mana diagram ɗin karatun da za mu yi. Idan har ka fitar da bias ɗinka a 1 hour time frame, yanzu ka samu, let's assume ka samu break of structure. Let assume a ce wannan higher time frame ne, higher time frame ne da aka using as ka fahimci direction na market. Idan ka zo as SMC trader, za ka yi marking BOS ne farko, ka fahimci direction ɗin da market take. Idan ka yi marking wannan as break of structure. So next abin da aka yi shine kai finding inducement.
Tunda market ɗin tana bullish direction, tana tafiya high. Ka yi marking break of structure ɗinka, bullish break of structure. To abin da aka yi ne shine ka ɗauko, sai ka fara fitar da inducement. Wannan shine inducement ɗinka, an zo an yi taking ɗin shi. Tunda an yi taking inducement, zan yi marking previous high a matsayin high ɗina, inda zan yi targeting inda market za ta je. Wannan shine high ɗinka inda za ka yi targeting da market za ka, sai kuma ka zo bayan ka fitar da mapping structure. Wannan shi ake nufi da mapping structure. Na yi karatu akan haka. Idan kana son ka fahimci abun, za ka duba akwai SMC course da na yi tun daga kan part 1 zuwa part 5. Na yi SMC point of interest a ciki, sai ka fahimta. Ka fara abun tun daga kan part 1, shine za ka fahimci karatun yadda ya kamata. Idan ka fitar da mapping structure ɗinka, next abin da aka yi shine point of interest. Idan muka duba za mu ga a nan diagram ɗin nan order block ne ya rage kawai unmitigated, kaga shine valid point of interest. Wannan shine valid point of interest ɗinmu. Da aka zo aka yi hitting point of interest ɗin nan, wannan babban time frame ne, higher time frame, one hour. Ina using ɗinsa ne as example a diagram kafin mu shiga cikin chart na ƙara mana bayani. Wannan ka ɗauke shi a matsayin one hour time frame. So tunda one hour time frame ne, za ka yi switching one time frame, za ka yi switching zuwa 5 minute time frame. Musamman day trader, wanda yake day trading zai yi using one hour time frame a matsayin ya nemo direction na market, ya mapping structure ɗinsa. Sai zo bayan ya yi marking point of interest ɗinsa, kasuwa ta zo daidai point of interest, zai yi tana taɓa point of interest ɗin, zai yi switching zuwa 5 minute time frame ya nemo entry ɗin shi. A 5 minute time frame ɗin, lokacin da market ta zo nan daidai nan, za ka yi switching zuwa 5 minute time frame. To me za ka nema a wannan wajen? Za ka nemi change of character. Idan ka duba a bigger time frame, idan ka ce a nan za ka samu change of character ɗinka, sai market ɗin ta zo nan wajen wannan high ɗin sannan za a samu change of character. Kaga sai ka zo sai ta yi haka sannan tayi correction ta baka entry. But idan ka koma kai switching zuwa 5 minute time frame, za ka ga a nan wajen ta baka change of character, ka using point of interest, ka samu high risk, high reward. Za ka ga ka samu high reward. Shi amfanin yin top down analysis shine za ka daina yin aggressive entry. Za ka ringa jiran market ta baka confirmation, ka daina using aggressive entry. Idan market ta zo nan, maimakon ka buɗe position haka, kawai market ta zo ta ɗauka ta cigaba da tafiya. Kaga akwai probability cewa a zo a ci stop loss ɗinka. Kaga idan tana nan, za ka sa limit order kafin ta zo point of interest ɗin nan, kafin kana da high probability market ta zo ta ɗau point of interest ɗin nan ta cigaba da tafiya. But tunda ka iya top down analysis kenan, za a iya samun issue market ɗin ta zo ta yi hitting entry ɗinka kuma ta yi hitting stop loss ɗinka. Saboda market ɗin ba ta da certainty dole cewa sai ta yi respecting wannan point of interest ɗin. Ba ta da wannan a ce dole sai ta yi wannan point of interest ɗin. To tun da haka ne, inda ka iya top down analysis, sai ka jira, maimakon ka ringa aggressive entry kana sa limit order, sai ka ringa jiran market ɗin ta zo wajen. Idan ta zo wajen, sai ka jira ka ga me za ta yi. Idan har a lower time frame ta baka change of character haka, za ka ga ta baka change of character, an samu change of character, sai ka nemi point of interest, sai ka yi targeting high. Kaga kenan za ka yi entry ba aggressive a nan ba, za ka jira ta zo nan wajen ta ɗan yi correction a lower time frame, sai ka buɗe position ka yi targeting high ɗin nan. Wannan a diagram kenan. Idan ka koma lower time frame ɗin, abin da zaka gani a diagram shine za ka da ta zo ta ɗauke wannan pullback ɗin a matsayin change of character, za ta yi creating duk wasu liquidity su inducement, sai ta zo shi ma ta ɗau point of interest ɗinka ta ci gaba da moving high. Amma idan muka koma lower time frame, ba za mu yi using Point of interest ba, za mu yi using Fibonacci levels ne a matsayin entry ɗinmu. In dai market ta shiga below 50%, in dai tana discount zone, a nan za mu sa entry ɗinmu. Wannan misali ne a diagram, ga kuma chart. Da muka duba market ɗin nan, recently tana tafiya downtrend, but yanzu ta dawo tafiya uptrend. Kaga abin da za mu yi shine mu nemi break of structure. Ina break of structure? Wannan break of structure ce. An samu break of structure, kaga market ɗin tana bullish direction kenan. What next? Shine ka fitar da inducement kamar yadda na nuna mana a diagram. Nan shine inducement ɗinka, kuma an zo an yi taking ɗinsa. Tunda an yi taking ɗinsa, zai zama cancel. Duk inda ka ga an sa alamar cancel ɗin nan, X ɗin nan, alamar already an yi connecting liquidity, an yi ɗauke liquidity wajen. Idan ba a ɗauke ba, za ka ga an sa IDM a wajen inducement, ko kuma a sa sign na dollar, alamar akwai kuɗaɗe a wajen wanda za a zo smart money su ɗauke su. In dai kuma an riga an ɗauke wajen, ba wani sauran liquidity, kawai za ka sa mai X ne. Shi ne amfanin sa X ɗin. Already an yi taking liquidity wajen, an gama da wajen kenan. High ɗin nan kuma shi ne target ɗin da za ka yi. Shi ne target ɗinka. To, tunda ka fitar da structure ɗinka, what next shine ka fitar da point of interest. Za mu duba mu ga wani point of interest ne valid. Za mu ga duk an yi taking wannan point of interest ɗin, sai dai wannan ne ba a yi taking ɗinsa ba. Na yi karatu akan point of interest, order flow, valid one da valid order block. Idan ka duba za ka akwai part 1, part 2, part 3, part 4. A cikin wannan videos ɗin na SMC za ka ga akwai yadda za ka fitar da valid point of interest ɗinka. Idan kana so ka fahimci SMC yadda ya kamata, sai ka koma ka kalli wannan videos ɗin. Hakan zai sa ka fahimci me nake nufi, saboda already duk na yi karatun su point of interest da mapping structure. Idan muka ce za mu ƙara yi a cikin bidiyon nan, sai mu yi awa 3 ma ba mu gama ba. Shi sa na raba videos ɗin hankali hankali. Wannan kuma top down analysis ne za a yi, wanda shi baya cikin wannan karatun. Zan nuna ma yanda kamar logic ne na entry da ake bi. Maimakon a ringa aggressive entry, sai mutum ya ringa rage losses da wannan aggressive entry ɗin, yana using top down analysis, yana neman entry a lower time frame in an zo point of interest. Yanzu idan muka duba, wannan order flow ce valid one. Inda aka zo aka taɓa a yanda na nuna mana a diagram, idan aka zo aka taɓa point of interest, to a wannan daidai lokacin shine za ka yi switching zuwa lower time frame. Idan ka duba za ka ga wannan one hour time frame ne, one hour time frame ne gashi a nan. To next sai na switching zuwa 5 minute time frame, tunda in dai za ka yi using one hour time frame, lower time frame ɗinka shine 5 minute. Ka fahimci time frame alignment ɗin. Weekly time frame za ka yi switching zuwa 4 hour time frame. Daily time frame za ka yi switching zuwa one hour time frame. 4 hour time frame za ka yi switching zuwa 15 minute time frame. One hour time frame za ka yi switching zuwa 5 minute time frame. 15 minutes kuma zuwa one minute. Da muna kan 4 hour na muka fitar da direction ɗinmu, za mu koma 5 minute a matsayin mu nemi point of interest. Yes, mun dawo 5 minute chart. Idan muka duba daidai inda aka zo aka yi tapping wannan point of interest ɗin, to a nan za mu fara neman change of character ɗinmu. A nan za mu nemi change of character ɗinmu. Maimakon ka nemi change of character ɗin a higher time frame, idan ka koma hourly za ka change of character ɗin naka sai an zo nan wajen za a same shi. Ka ga idan ka ce sai ka jira nan wajen, za a zo ka rasa opportunity sosai a market ɗin, ka rasa high rate, high reward. Amma tunda ta zo ta taɓa point of interest ɗin nan, Next abin da aka yi, ka koma 5 minute time frame. A nan 5 minute time frame ɗin, in an samu change of character, za ka use applying the same rules ɗin da kake using a SMC ɗinka in za ka nemi buyers. Ka an samu change of character, what next? Ka fitar da duk wani liquidity concept wannan ɗinka, ka an zo an yi taking first liquidity nan. Shi abin da za ka yi a nan a lower time frame, ba ruwanka da neman order flow ko order block. Abin da za ka yi, ka use Fibonacci. Ka ɗau Fibonacci ɗinka daga low ɗin nan zuwa high, tunda buy ne. Sai ka fitar da discount area ɗinka. Smart money suna buying ne a discount below 50%. Wannan levels ɗin da suke below 50%, a nan smart money suke buy. Duk abin da ka gani a premium zone above 50% liquidity ne, ba point of interest ba ne. Liquidity ne, shi ake kira inducement. Yanzu za a yi taking ɗinsa as trap. Retail traders ne suke ɗaukan wajen as wani key level in the market. Like nan wajen idan ka ɗauka, some retail traders za su yi buy a nan, su zata cewa market za ta tafi high. To wannan inducement ne. Za a zo a yi inducing ɗinsa, a ci stop loss ɗinsa, a ƙara komawa ƙasa, saboda tsarin smart money traders ne, ba sa buying a premium, sai dai su yi buying a discount. Idan ka an yi buying a premium an tafi, to market ɗin ba liquidity sosai ne. Sun riga sun ɗauki liquidity da ya ishe su, sai su yi moving high. Yanda za ka yi, sai ka wannan below 50% ɗin nan za ka yi marking as discount zone ɗinka. Wannan below 50% ɗin shine discount zone ɗinka. A nan kawai za ka yi entry ɗinka. Za ka fitar, za ka sa position na buy. Stop loss ɗinka ƙasan low ɗin nan za ka sa. Take profit ɗinka kuma sai ka koma higher time frame. Zuwa can saman draw on liquidity ɗin nan, high ɗin nan shine TP ɗinka. Ka ga yanzu maimakon aggressive entry, za ka ringa trading ne da confirmation sosai. Maimakon kai trading aggressively, kawai ka sa position a nan. Ka ga it's possible a zo a ci stop loss ɗinka a cigaba da tafiya. But idan ka jira ta zo point of interest ɗin nan ta ɗan yi reacting, sai ka koma lower time frame ka nemi point of interest ɗinka, ka jira entry ɗinka. Wannan ka ga abin ya ɗan zai rage ma yawan losses a cikin market. Zai rage ma yawan losses a cikin market. Ka ringa samun kuma high risk reward trade. Idan muka duba za mu ga akwai wajen 5.56 risk reward ratio. Ka ga kenan girman ribar da kake nema ta ninka loss ɗin da aka yi sau biyar har da ɗigo biyar da shida. Har da ɗigo 56. Simple, kai making ɗin abun simple, ka shiga cikin chart kai practice. Ka shiga cikin chart kai practice. Already ka samu point of interest. Ba kowane point of interest za ka ringa using ba, za ka tsaya ne kai mastering guda ɗaya ka ringa using ɗin shi, ka zaɓe shi a matsayin. Na yi bidiyo akan haka a cikin bidiyo na point of interest. In ka duba za ka ga na yi bayanin cewa wani point of interest ne ya kamata ka ringa yi. Idan ka yi ɗauke shi a matsayin plan ɗinka, za ka yi marking ɗin shi da shi za ka ringa using as always. Hakan zai sa ka fahimci risk reward ratio ɗin da yake bayarwa consistently da kuma win rate na wannan entry, wannan strategy da kake using. Bissalam.